Bismillahirrahmanirrahim. Rigar Saje kashi na 14. A nan ne yake fara faɗa musu yadda aka yi, ya ce a lokacin da kwale-kwale ya nutse da mu ƙasa, ƙasa na yi tun da dama ban iya ruwa ba, to ban san dai yadda aka yi ba na gani ne a wani waje, sai bayan da na dawo hankali na sannan na kula kamar a kurkuku nake. Sai bayan kwanaki sannan wasu mutane Larabawa da baƙar fata su biyu suka zo suka fitar da ni. A nan na ji wai tsintata aka yi a gaban wani ruwa da ke Nijar. Shine wanda suka tsince ni ɗin suka iyo farauta ta, suka yi safara ta zuwa nan, to kuma sai aka kama su da hodar iblis, shine ni ma na shiga cikin su. Shine kuma su waɗanda suka nemi fita da ni ɗin akan zan amsa wani laifi ne, su kuma za su ɗau nauyin zamana a nan har ƙarshen rayuwata. Sai dai kuma babu damar na fita daga ƙasar, don da zarar na yi ƙoƙarin fita to abin da suke ɓoyewa ne zai bayyana, daga nan kuma hukuncin kisa ne zai tabbata a kaina. Ba dan na so ba na amsa da hakan, haka aka fito da ni, sannan suka haɗa ni da wani malamin addinin musulunci dan na sami ilimin addini. To sai Allah ya haɗa jininmu da shi wannan malamin har ya nemi jin tarihi na, ni kuwa na faɗa masa komai. A cikin yaransa akwai wadda muke mutunci da ita sosai. Daga ƙarshe dai soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninmu, har mahaifin nata kuma malami ne ya bani aurenta. Ya juya yana kallon Bahiya da ke sunkuyar da kai, murmushi yayi ya ce, shugabar 'yar kunya, wayannan 'ya'yanki ne ai duka, babu surukai a nan, ki daina wani jin kunyar su. Kai ta ɗauke tana son daina kunyar da take taso mata. A nan kuma ta janye matan suka koma ɗakin ta da yaran. Bayan kwanaki 2 aka yi ƙaramar sallah, ana cikin hidimar sallah kuma Malik yana can yana ƙoƙarin zama da manyan ƙasar akan lamarin uncle ɗinsa. To ba a ɗauki wani dogon lokaci ba aka wanke uncle ɗin nasa, inda aka gane bai da wani laifi, daman amsa ne kawai saboda ya kuɓutar da rayuwarsa. Bayan sati guda kuma suka ƙara shirin dawowa gida gaba ɗayansu. Babu wanda ya san da dawowarsu sai Ahmad, sai suka bar abin a matsayin za su musu bazata ne. Sati 2 da yin sallah suka tattaro gaba ɗayansu har yaran uncle ɗin suka taho Naija. Ba tsammani kawai ganin su aka yi, Abba ne ya fara yin tozali da ƙanin nasa Malik yayin da suka shiga gidan, shi kuma yana niyyar fita. Tsayawa kawai yayi yana kallon ɗan nasa Malik da kuma ƙaninsa da ko bayan ɗaruruwan shekaru ne suka shuɗe ba zai manta da shi ba. Bai daga mamakin ganin sa ba sai ji yayi an rungume shi an fashe da wani irin kuka. Cikin muryar duk da ya ji wani iri ya san mai ita, dauriya kawai yake yi, ya ce, Abdulmalik, kai ne yau a gabana bayan tsawon shekaru, yau gani ga ka. Na gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana, da ya dawo mana da kai gida lafiya, kuma iyayenmu za su ganka kafin su koma ga mahaliccinsu. Dagonsa da yana goge masa hawaye ya dan murmushi ya ce, to kuma kai kana kuka, idan yaranka suka gani su ma sai su yi me? Share hawayenka mu shigo daga ciki, kaji ko? Gaba ɗaya suka yi masauki a babban falon, nan da nan aka fara bugawa ƴan uwa nesa da na kusa ana sanar da shi dawowar Abdulmalik ɗin. Kankace kwabo tuni har jama'a sun taru sosai, Hajiya ta koma ta zo da nata tawagar, sosai ake farin ciki, barantana ga dattijansa a gefe. Cikin kwanaki kaɗan ƴan uwa duk sun zazzo an haɗu an gaggaisa. Bayan kwana 2 suka shirya zuwa Maiduguri. Sai dai banda Maryam, dan kamar cikin ta jira yake yi su zo gida ya bayyana kansa. Laulayi take yi sosai, to sai mama ta hana a tafi da ita. Ba haka Malik ya so ba, dan yana matuƙar buƙatar matarsa a kusa da shi. Haka dai aka yi tafiyar har da Kausar matar Ahmad. Satin su ɗaya suka dawo, wanda ya rage sauran sati 3 bikin Laura da Ahmad. Sosai a can rigar na Ma'u Hajiya take shiri. Gashi sun sami yadda suke so da Ahmad ɗin. Tatsarsa kuɗi kawai suke yi kamar shine masarrafar kanta. A ɓangaren Kausar kuwa Maryam da Mama ne ke kwantar mata da hankali, dan da fari ta so ta ɗaga hankalin nata, sai daga baya da suka mata nasiha da nuna mata muhimmancin karɓar ƙaddara sannan ta samu nutsuwa. Sakina kam dama bata dawo ba sai gab da bikin su Laura ɗin sannan za ta dawo. Kwana 3 ya rage a fara shagalin biki, 'yan Maiduguri suka iso har da Sakina da mamanta da 'yan ɗakin su Saddiƙu. Sai dai shi bai zo ba sai ran ɗaurin aure. Sai dai tun da suka dawo Malik bai sanya Sakina a idanuwansa ba. Sai dai bai damu ba tunda shi ma ya san bata gabansa ne, matarsa da abin cikinta su ne yanzu suke damuwarsa. Ranar ɗaurin aure, ranar da ya kasance baƙar rana, tun da safe na tashi gabana na wata iriyar faɗuwa. Kasa daurewa ne na samu mama a ɗaki ita da Ummi suna shirya wasu kaya a cikin kwalaye. Zama ne a kusa da ita, ido na tab da kwalla, na ce, mama, kamar bani da lafiya, zuciyata sai bugawa take kamar za ta fashe. Juyawa ta ta kalle ni sannan ta zauna kusa da ni ta ce, kina matsayin yar musulmi wadda ta san addini, me yasa ba za ki lazumci addu'a ba? Ki tashi maza ki maza kina sakaci da wannan kwanan nan. Na kula walhar da kike yin ta ma a baya yanzu duk kin daina ta, ba sosai kike yi ba. Tashi ki sallah ki miƙa wa mai duka kukanki. A yanda na ga tana magana sai na kula kamar ita ma tana cikin yar damuwa ne, don haka sai na tashi na nufi ban ɗakin ta. Na yi alwala na zo na gabatar da sallar walha, sannan na zauna ina miƙa lamurana ga Allah tare da addu'ar samun sassaucin abin da yake shirin kusanto ni.
Wai ke Dallaji da ban san hauka, kina jin abin da mutumin can ya faɗa fa, kar wanda ya gan mu sanda muke aiwatar da aikin mu. Ke kuma komai kika gani sai kin masa magana. Ke ga ki sarkin mutane ko? Wuce ni mu je mu, lokaci na ƙure mini. Baki da ta tura ta ce, ke fa wallahi anta aka haɗa aiki da ke sai kin addabi mutum da masifar ki. Banda abin ki ai ɗauke mana hankalin su nake yi. Idan aka ga mun wuce ba mu yi wa kowa magana ba ai dole a zarge mu, amma yanzu da muka gaisa da su ba shikenan ba, babu wanda hankalinsa zai hau kan mu ai. Tsaki Sakina ta yi sannan ta ƙarasa jikin wata 'yar bishiyar fulawa, haka ta yi mai rami, ta yi mai ɗan zurfi, sannan ta ciro wani abu kamar ruwa, sai dai kore ne sosai, kuma idan ka ƙura ido kamar hayaƙi ne yake ɗan tashi a jikinsa, sai wani irin wari mai masifar hawa ka da yake tashi. Abin ta saka a cikin ramin sannan ta maida ƙasar ta rufe, tana faɗan wasu irin maganganu idanuwanta a rufe. Ta fi minti 10 sannan ta kammala da ambatar sunan Maryam da Malik. Tana gamawa suka juya suka nufi cikin jama'a suna yi wa junansu murmushi. Malik kuwa yana ɗaki ya gama shiryawa don tafiya ɗaurin aure, duk da bai so zuwa ba amma Adda ta tilasta masa kamar yadda aka tsikara. Haka ya tashi yana waige-waige, sai can kuma ya dafa kansa da ke masa wata iriyar sarawa. Fitowa ya a daddafe ya nufi ɗakin mama, duk da gidan ya fara tara jama'a 'yan tafiya ɗaurin aure. A ɗan koridan da zai sada ka da ɗakin mama ya ci karo da wani. Yana dubawa suka yi ido biyu da Sadiku da ya sha kyau cikin dakakkiyar ɗanyar gizina Sky blue. Hararan Malik ya maka masa sannan ya wucewarsa yana jin wata mahaukaciyar tsanarsa tana mai kai kawo a cikin kwanyarsa. Kamar wanda aka jefo ya faɗo ɗakin ko sallama babu. Tamkar gashin Meroji ya yi cike da wata iriyar masifa ya ce, uban wa ya kawo wancan ɗan dabar gidan nan? Ke kika kira sa ko? Wato ni za ku ciwa amana ko ni za ku ha'inta shine kika kira sa dan ya zo ku haɗu ko? Bai gama faɗar abin da yake bakinsa ba ya saurin ingiza ta tana toshe baki. Yana toshe bakinsa da hancinsa don wani irin wari ya ji. Take ta saki wata iriyar ƙara tana dafa cikin nata, har cikin ƙahon zuciyarsa ya ji ƙarar faɗuwar tata. Ya yi saurin yin rintsa ido. Yana daka mata wata gigitacciyar tsawa ya ce, ki mini shiru, kin cika wa mutane kunne da ihun banza da hauka. Ƙarya na miki ne? Ai na gansa yana fita daga ɗakin nan. Tsabar cin amana ki je duniya ta ishe ki darasi Maryam, tunda har da aure na akan ki amma kina iya kiran saurayin ki har zuwa ɗaki, ɗakin ma na uwata. Na gode. Daidai ya zo zai fita kenan mama ta fito daga ban ɗaki don dama tana ciki. Tsawa ta daka masa da cewa, da wannan mahaukaci da ka nemi kashe musu yawa kake tunanin zai ɗauka maka ita? Maza ɗauke ta ka tafi asibiti, kana gani sai zubar da jini take yi. Kai ya gyaɗa idansa tab da ƙwallar baƙin kishi da zafin rai ya ce, ba zan iya taɓa wannan najasa ba mamaki, ya haƙuri, amma wallahi ba zan iya ɗora hannuwana akan Maryam ba. Da aure na fa take yi. Kuka ne ya so ya ƙwace masa, yayi saurin barin ɗakin. Da sauri mama ta ƙarasa wajen Meroji ta tallafe ta. Wayar da ta janyo ta kira Hibbatu ƙanwarta, daman tana gidan. Cikin lokaci kaɗan ta shigo. Ganin sa haka ba ƙaramin ruɗewa ta yi ba, da sauri ta ɗau wayar ta kira likitan su ta mai kwatancen gidan akan lallai ya zo yanzu. Ita mama ma sai yanzu tunanin kiran likitan ya zo kanta. Cikin abin da bai fi mintuna ba kuwa ya zo da sauran wasu likitoci mata guda biyu don Hibbatu ta masa ɗan takaitaccen bayanin abin da yake shirin faruwa. Kusan awa aka ɗauka kafin aka samu komai yayi normal. Nan suka sanar da su ai cikin ne ya barazanar fita, amma yanzu an samu ya zauna, sai dai za a kiyaye sosai banda ɗaukar abu mai nauyi da kuma aikin ƙarfi har sai cikin ya wata 4 zuwa 5 kafin nan yayi ƙwari. Kafin nan kuwa tuni zance ya baza Maryam ba lafiya za ta yi ɓari. Sakina na kan gaba wajen nuna tashin hankalinta har da fakewa tana ɗan yin hawayenta. Nan ne ta zauna tare da su mama da Ummi da ta ƙi matsawa ko nan da can. Suna haka 'yan ɗaurin aure suka dawo. A nan mazan gidan suka san abin da yake faruwa, sai dai mama bata faɗa wa kowa musabbabin abin da ya janyo hakan ba. Ta dai ce musu Maryam ɗin ta zame ne a ban ɗaki. Malik kam yana komawa ɗaki ya zauna a bakin gado ya dafa kansa, tunani yake yi me yasa ya aikata wa matarsa a bar sansa haka, ko banza ai tana ɗauke ne da gudan jininsa, kuma ita ɗin zaɓinsa ce, bai kamata ya mata wannan bahagon hukuncin ba. Wayarsa ya janyo zai kira ta ya ji salama, amma sai ya ji an bugo ƙofa. Ajewa ya buɗe, Sakina ya gani ya matsa mata ta raba ta gefensa ta shige gefen gadon ya koma ya zauna, ita ma ta zauna a kusa da shi. Sai da ta gama karantarsa sannan ta ɗan sassauta murya ta ce, ka je ka dubo Meroji ko ka je ka tana jin jiki fa, kamata yayi a ce kai ne yanzu a wajenta ba wani ba. Kai kana matsayin mijinta amma a ce wani can daban ya je yana bata kulawa, hakan a gani na bai dace ba, duk da dai dan uwana ne shi ma, amma ai ka fi kowa kusanci da ita kai.
Kalanta ya idanuwansa a kanta, cikin kaushin murya ya ce, "Waye wani ɗan da kike faɗa yana wajen nata? Me yake yi? Me ya kai sa wajenta?" Murmushi ta yi a ɓoye ta ce, "A'a, ba fa wani bare ba ne ba, yaya Saddiƙu ne. Naga ya je sai shishige mata yake yi, ita kuma sai ƙara narke masa take yi. Abin dai gaba ɗaya bai kamata ba, amma fa ban faɗa maka dan ka ji haushinta ba, kar ka ja min a ce ni na faɗa maka na haɗa faɗa." Bai bari ta ƙarasa ba ya miƙe a fusace da sauri. Dariya ta sheke da ita sannan ta bi bayansa dan ba ta son kallo ya wuce ta. Daidai ya buɗe ɗakin ya saka kai. Mama ta ɗago ta, shi kuma Saddiƙu yana gyara mata zaman filan. Ita kuma Meroji tana kallon Saddiƙu ne tana ɗan yi masa murmushi da jinjina kai alamar godiya. Ƙofar ya buga da ƙarfi ya ƙarasa shigowa yana nuna ƙofar da hannu yana kallon Saddiƙu. Cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Fita ko kuma wallahi a fita da gawarka." Ke kuma, ya nuna Mairoji da ta yi shiru da ita ya ce, "Ki tattara ki koma gidanku. Anan ba gidanku ba ne ba, gidanmu ne, to ki koma inda kike da gado, a kula da ke, a ƙara miki tarbiyya. Idan kin yi hankali sai ku neme ni. Kai kuma wallahi ko ka fita ko kuma na illata ka a nan wajen. In ga ɗan uban da zai isa ya tsaya maka." Murmushi Saddiƙu ya juya ya fita. Mama kam dan takaici kawai tsayawa sai tana kallon sa tana tunanin wannan Malik ɗinta ne ko kuma sauya mata wani aka yi. Matsawa ya kuma yi ya daka wa Maryam tsawa tare da cewa, "Wato ga ɗan iska, ina magana kin tsare ni da idanuwa. Na ce ki tashi ki bar mana gida tunda baki da gado a nan ai." Jikinta na rawa ta yi runkura za ta tashi, mama ta maida ta cikin muryar da babu yabo babu fallasa ta ce, "Koma ki kwanta. Matuƙar na isa da ke ban yarda ki taka kafa ki ko ƙofar ɗakin nan ba, kin ji ko?" Kai ta gyaɗa tana satar kallon Malik ɗin da yake aika mata da mugun kallo. Cikin ɓacin rai ya ce, "Mamu, ke baki ji irin warin da take ba ne ba? Gaba ɗaya ɗakin fa wari yake yi. Wallahi tun daga bakin ƙofa nake jin warin da ke tashi a jikinta. Please ki barta ta tafi kawai. Idan ta ni ne wallahi na yafe ta, bana buƙatar ta a rayuwata ko kaɗan yanzu." Haka ya gama ɓaɓatinsa, mama dai bata kula sa ba sai dan kansa sannan ya juya zai fita. Ta ce, "Idan ka fita ka ja mini ƙofar, sannan kuma idan na guma ganin ka a ɗakin nan ban yafe maka ba, mutuƙar ba ni ce na neme ka ba. Kana iya tafiya." Shi ko a jikinsa ma ya ji ko tsine masa za ta yi bai damu ba in dai akan wannan yarinyar ne. Haka ya fita yana gunguni, kuka Maryam ta fashe da shi tana kallon mama. Hararta mama ta yi ta ce, "Ke ni mini shiru. Sai me idan ya ce baya buƙatar sa a rayuwar ke da kike da manyan yara masu son ki da gaskiya? Idan ma sakin ki yayi ai ba rasa ba ne ma zaki ba. Ba na son wannan kukan naki, kin ji ko? Kullum ina faɗa miki ki mai da lamuran ki zuwa ga Allah, insha Allahu za ki ga sakamako mai kyau." Da ƙyar ta samu ta rarrashe ta sannan ta fita. Tun dan lokacin mata yan zuwa yini sai shigowa suke yi. Haka yinin ranar ya kasance wa Maryam babu daɗi. Ta kira wannan ranar ne da wani irin suna, ƙarshe ta laƙaba mata ranar yanke farin ciki. Da yamma ta yi aka ɗauko amarya. A nan part ɗin Kausar ɗin za ta zauna don an ware mata falo da bedroom guda biyu, sai kicin ne yake a haɗe. Sai kuma babban falon part ɗin nasu da kowace za ta iya zama ta yi harkokinta a ciki ba tare da takurar 'yar uwarta ba. Bayan kwana 2 da yin biki an gama watsewa, kowa ya kama gabansa. Zuwa wannan lokacin duk wanda ya kalli Malik sai ya tausaya masa saboda wata iriyar mahaukaciyar rama da yi. Gashi in dai zai zauna shi kaɗai to ba shi da aiki sai tunani, ko kuma shi kaɗai a ji sai yana ƙananan surutai. A hankali idan aka fahimce sa kamar yana cikin damuwar da babu mai taimaka masa ne. Cikin sati 2 duk ya fita hayyacinsa. Tun Abba bai yi magana ba har sai da ya magantu. Haka mama sosai hankalinta ya tashi, sai dai bata kula shi ba, amma ta dage sosai da addu'a a gare shi. Bangaren Meroji kam ita kam tuni ta manta da wani saɓani da ya shiga tsakaninta da Malik din, neman hanyar da za ta gan shi take yi dan rabanta da su haɗu tun ranar da abin ya faru. Sai dai da ta gansa daga nesa, yadda ta ga yayi wata muguwar rama ga kasin ba da ya tara. Shi da ko saje baya ajiyewa, yana taruwa yake cire ta. Ta sausaya masa matuƙa, ita da za a bar ta da sun tattara sun koma inda ya so inda suke, in ya so daga baya sa sasanta kansu ma. Yana zaune kamar ko da yaushe ya buga tagumi, Sakina ta shigo. Har ta zauna bai sani ba, sai da ta cire masa tagumin sannan ya kalle ta a ɗan firgice. Numfashi ya sauke yana jin wata 'yar shakkar ta. Hararsa ta yi cikin ba da umarni ta ce, "Wato ka zo ka zauna kowa ya ganka ya ce ina takura maka ko? Salon iskancin da ka koya yanzu kenan ko? Salon ana mini wani kallo daban ga waccan matar da ba so na take yi ba, sai afka min munafurci take. Gashi nan ta sa an liƙa mini kishiya dan baƙin hali, ita bata zauna da kishiya ba, ni ta sa an haɗa ni da ita dan ta tsane ni." Kallon ta ya a ɗan fusace yana son mata masifa amma bakinsa ya kulle. Sarai ta yi ita ma da ita ta ce, "Me? Ƙarya na yi ko menene? Da tana so na ne? Ai ita bata ƙi yau ka sake ni ba da zaka wani bini da ida kamar kaga wata sa'ar ka tana magana."
Kai ɗan sunkuya yana jin wani tuƙuƙi yana taso masa. Tashi ta yi ta fara haɗa kaya, ta ce, "Kana gani ina aiki amma ko ka karɓa ko a jikinka ma to yayi maka kyau." Tashi ya jikinsa a sanyaye ya karɓi kayan ya ci gaba da haɗa mata. Sai da ya gama tana kallon sa ranta fes, sannan cikin sanyin murya ya ce, "Na gama." Tsaki ta yi ta ce, "To da ka gama haɗin nawan naka wa zai haɗa maka? Kana wani abu kamar ƙaramin yaro. Maza ni ka haɗa kayanka, so nake yi jibi jirgin yamma zuwa Legas za mu bi. Daga nan mu wuce inda muka fi wayo." Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.